بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka. Muna 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024, inda za mu ɗora akan inda muka kwana a tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala a bayanin da ya mana a ƙarshen karatunmu na jiya, misali na magana na takaban mata da kuma hukuncinsu ha zuwa ƙarewar wannan lokaci. To a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi yana sane da abun da bayi suke aikatawa, kuma yana gafara, kuma yana da haƙuri. Shine ya ce bi ta'khiril uqubati, haƙurin shine jinkirta azaba an mustahiqaha ga wanda ya cancance ta. Hazihi, wannan hukunci da muka faɗa a baya, hiya iddatul wafati, shine idda na mutuwa, ma'ana wata 4 da kwana 10 ɗin. Arba'ata ashhurin wa ashara, ma'ana wata 4 da kwana 10, layalin wa'annan kwanakai. Kuma wannan hukunci na sakat da shine aka soke ayar da take magana mata'an ilal haul. Farkon idda ta kaba ɗin shekara guda ne, wata 12 ne. To daga baya aka saukar da wannan aya wacce muka karanta jiya, wanda take maganar wata 4 da kwana 10. Kanat iddatu, idda ta kasance awwalan a farkon addinin musulunci sanatan ta matan, ma'ana shekara ce cikakkiya. Fanusukat, sai aka shafe al'aya da wannan aya allati sabaqatha, wanda ta rigaye ta fin nizami a cikin tsari, min hikimatul qur'ani, daga hikima na alqur'ani. Wal illati, da illa fi zalika a cikin wannan, anna Allah ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, kalaka Adama, Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salam 40 sanatan, ma'ana shekara 40, wa huwa dinul lazim, yana matsayin laka mai ɗan farewa. Wa 40 sanatan, shekara 40, min hama'in masnun, ma'ana yana daga bakar ƙasa. Wa 40 sanatan, shekara 40, kalfakka, ma'ana yana nan kamar bushasshiyar tukunya, kamar tsangaro. To fa hazihi arba'una salasi marratin, wannan annabi ya yi shekara 40 40 sau uku, ma'ana shekara 120 kenan. Fanufika fihi ruha, tukunna Allah Tabaraka wa ta'ala ya busa masa rai bayan shekara 120. Kowane jinsin ƙasa, ɗinin lazib shekara 40, min hama'in masnun shekara 40, kalfakka shekara 40. To haza, wannan hukunci da Allah Tabaraka wa ta'ala Ya halicci Adamu bisa wannan tartibi na shekara 40 40 sau uku. Aslu shine asalin kilkati Adam, halittar Annabi Adamu alaihi salam. Lamma amara Allah, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci an ruha shi rai aniyar kula fi jismi Adama, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci rai ya shiga cikin jikin Annabi Adamu bayan wannan shekara 120 ɗin, imtana aro rai ɗin ya ƙi shiga. Sun maƙala lahu rabbu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa ran, utkul karhan, ka shiga dan dole. Allah ya ce wa ran ya shiga dan dole, wa sawfa takruju karhan, da sannu fitan ma a dole zaka fita. Yanda ka shiga a dole, a fitan ma zaka fita a dole. Fada kalar ruhu, he wannan rai ya shiga cikin jikin Annabi Adamu alaihi salam, ma'ana bayan shekara 120 ɗin nan. Falan ma balagal amfa, yayin da rai ya zo santar hancin Annabi Adamu alaihi salam, hadisa Adam, sai Annabi Adamu ya yi atishawa. Lokacin da ran ya zo santar hancinsa, sai Adamu ya yi atishawa. Yana atishawa, kala ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Allah ya kimsa masa ilhamar cewa ya faɗi wannan kalma ta cewa godiya ta tabbata ga Allah. Huwa awwalu man qala hazihi al-kalimati. Shi Annabi Adam alayhi salam duk halittar Allah shine farkon wanda ya fara faɗan kalmar alhamdulillah. A duk cikin halitta Adamu ne ya fara faɗan alhamdulillah. Fashan matahul mala'ikatu, fashan matatarkul mala'ikatu, he mala'iku suka gaishe shi. Wa qalat, suka ce lihaza kulikta, saboda godiyar ne ma Allah ya halicce ka. Ma'ana su mala'iku suka gaya Annabi Adam alayhi salam, saboda godiya ga Allah ne Allah ya halicce ka. Falamma marar ruhu, yayin da rai ya zarce a jikin Annabi Adam alaihi salam, hatta balaga rubbatai, har rayin ya zo santar gwiwoyin Annabi Adam alaihi salam a radar kiyama, Annabi Adam ya nufin zai tashi ya miƙe. Fali haza, saboda wannan miƙewar da ya so ya yi ne, ka ɗaba hulhaƙu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kulikal insanu min ajal, Allah ya halicci ɗan adam ma'ana da gaggawa, tun ran bai gama game jikinsa ba, daga jin ran ya zo gwiwa, Annabi Adam ya yi yunƙurin cewa zai miƙe. Ya Allah ya ce kai, Allah ya halicci ɗan adam ma'ana a cikin gaggawa. Haka ya zo a cikin Ƙisasul Anbiya shafi na 17. Falan mazala, yayin da ya gushe, yasta'jilu aulad Adam, su ma 'ya'yan Adam wannan gaggawa duk ya zama ɗabi'a, yanda ma'aifin yake zuriyar ma ta ɗauki wannan gaggawar. ‘Yan adam suna da gaggawa. Falamma amma huru, yayin da rai ya game jikin Annabi Adamu alaihi salam gaba ɗaya, ya game jikinsa, kama, sai Annabi Adam ya tashi yamshi yana tafiya, wasara hayawanan, ma'ana he zama mai motsi, ba da kana jimadan, bayan Annabi Adam ya kasance da sandararre ne kawai, ma'ana laka ce sandararriya, yanzu kuma ya zama idansa zai yi motsi, ga kunne, ga baki, ga hannu, ga ƙafa, ya koma ɗan adam cikakke yana motsi bayan ran ya gama bin jikinsa. Awwalu man qala subhanallahi, a cikin halittar Allah farkon wa'anda suka faɗi cewa subhanallahi, cewa tsarki ya tabbata ga Allah, almala'ikatu su ne mala'iku. Hamalatul arsh, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, to su ne suka fara furta cewa subhanallahi, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah. Wa awwalu man qala alhamdulillah, farkon wanda ya ce alhamdulillah kuma Adamu alaihi salam, shine Annabi Adamu, tsira da aminci ya tabbata a gare shi. Wa awwalu man qala la ilaha illallah, Farkon wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah huwa Nuhu alaihi salam, shine annabi Nuhu alaihi salam. Wa awwalu man qala Allahu akbar, farkon wanda ya ce Allahu akbar a cikin halitta Ibrahimu, shine annabi Ibrahim alaihi salam. Hiya baqiyatu salihat. Wannan shine kalma in an haɗa su gaba ɗaya, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ma'ana shine baqiyatu salihat kenan. Kuma wannan kalma duka da su ake yin wannan sallah. To kaga subhanallahi, mala'ikun da suke ɗaukan al'arshi su ne farkon wanda suka faɗi wannan kalma. Shi kuma annabi Adamu alaihi salam shine farkon wanda ya ce alhamdulillah. La ilaha illallah kuma annabi Nuhu alaihi salam shine farkon wanda ya faɗe ta. Allahu akbar kuma annabi Ibrahim alaihi salam shine farkon wanda ya faɗi wannan kalma. To yine in an haɗa su gaba ɗaya, hiya baqiyatu salihat, ma'ana ita ce baqiyatu salihat. Wa awwalu, farkon man qala la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim shine Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ta la haula, babu dabara, babu ƙarfi sai dai ga Allah maɗaukaki mai girma, manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, shi ya fara faɗan wannan magana. Yanda muka karanta wannan abun haka ya zo a cikin tafsirin Ruhul Bayan, juz'i na 1, shafi na 36. Aslu khilqati Adam, asalin halittar annabi Adam alaihi salam 40 sanatan salasa marratin, ma'ana shekara 40 40 ne sau uku. Fali haza, sabo wannan Allah ya ɗauka tunda an yi Adamu a shekara 40 40 sau uku. To shi fali haza, saboda haka ne ya Allah ya halicci Ibnu Adam, ma'ana ɗan Adam, fi banni ummihi, a cikin ma'aifiyarsa, 40 yawman, ma'ana kwanan 40, nutfatan, yana mani, wa 40 yawman, kwana 40, alaƙatan, yana gudan jini, wa 40 yawman, kwana 40, murgatan, yana tsoka, summa yanfaku fihi ruh, sannan hi Allah ya busa masa rai. Ka amma shi kaga wannan kwana 40 ne, shi na ɗa kenan. Shi Adamu shekara 40 ne, shekara 40 sau uku. Zuriyar tasa kuma kwana 40 40 sau uku. Shi shekara 120, su kuma a kwana 120. Ma'ana Allah yake halittar su ‘yan Adam, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sahihu Bukhari, Kitabu Batil Kalki, babu zikirin mala'ikata, hadisi na 3208, ma'ana yadda ya kawo. To wannan an kawo ruwayar ta kawo abin da shine mafi rinjaye. Mafi rinjaye to shine abin da hadisin nan ya faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata murgatan fa khalaqna al-murgata izama fa kasawna izama lahama summa ansha'ana khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To a wannan aya haka yanda hadisin ya kawo mani, gudan jini, tsoka, to haka ita ayar ta kawo cewa daga mani, jini, tsoka. To wannan shine mafi rinjaye shekara 40, amma yana sassanjawa. Idan ɗan za a haife shi a wata 6 ne, ɗan wata 6 za a haifa, to zai yi kwana 25 ne a mani, he ya koma jini kwana 25, he ya koma tsoka kwana 25, to shine he a haifi ɗan wata 6. Idan maniyin ya koma jini a kwana 30, zai koma tsoka a kwana 30, to wannan shine za a haifi ɗan wata 7. Idan maniyin ya sanja a kwana 35 ya koma jini, zai koma a 35 tsoka, to za a haifi ɗan wata 8, amma shi zai mutu ko an haife shi ba zai rayu ba. To amma cikar mafi abin da shi aka saba shine maniyin ya kwana 40, he ya koma jini kwana 40, he ya koma tsoka kwana 40, to shine za a haifi ɗan wata 9 ke. Shine mafi yawa Mafi abin da aka sani. Kaga in ɗan wata 6 ne, to a kwana 40 ne a kwana 25 aka sanja. Idan ɗan wata 7 ne, a kwana 30 aka sanja. Idan ɗan wata 8 ne, a kwana 35 aka sanja. Idan ɗan 40, ɗan wata 9 ne, to a kwana 40. To idan aka zo, idan ɗa namiji za a yi, shi almalakul muwakkil fi rahab, shi mala'ikan da aka wakilta wa ma'aifa, to lokacin da maniyin ya shiga, to zai fita daga daman namijin sai ya shiga daman mace. To yanzu ɗa namiji za a yi. In ya fita daga daman namiji ya shiga daman mace, to ɗan namiji. In namijin ne ya fara shiga ma'aifar, nan ma'aifiyar ya biyo baya, to ɗan ko namiji ne kama da uwar zai. In bai yi kama da uwar ba, to kama da ‘yan uwar uwar zai. Idan ya fito ta hagun ɗin namiji ya shiga hagun ɗin mace, to ya mace za a haifa. Nan ma idan nasa ne ya riga shiga, na matar ya bi baya, to kamar uwan ne. In na ma'aifiyar ya fara shiga, na ma'aifin ya bi baya, to kaman uban ne ko kuma jinin uban. Idan ya fito daga daman namiji bai shiga hagun ɗin, bai shiga daman mace bai shiga hagun ɗin mace, to za a haifi namiji amma magangaci, maha'inci za a haife shi. Haka za a haife shi maha'inci. Idan ya fito a hagun ɗin mace, hagun ɗin namiji ya shiga daman mace, to za a haifi mace nan kuma ƙaƙƙarfa. Haka za a yi. To haka tsarin halittar Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin sa. To shine ya ce to za a sanja shi ƴaƴan, ma'ana a kwana 40 40 ake sanja halittarsu, ma'ana arba'una salasa marratin, ma'ana 40 sau uku, ma'ana shine za a samu adadin wannan kwanaki ɗin. Wal iddatu, ita idda, shuri'at, an shar'anta ta ne lisaunil ansab, domin a kiyaye nasaba. Da aka ce idan miji ya rasu ko kuma an sake mace, cewa he ta yi idda ta yi aure, Allah ya kallafa haka ne domin a tsarkake nasaba, hatta la tattalidu, saboda kar a samu jirkita, ma'ana nasaba. Iza matar rajulu, idan mutum ya rasu, jalasatil mar'atu, matarsa za ta zauna arba'ata ashhurin, ma'ana wata 4, wata 4. Iza kanat hamilan, idan tana da ciki, labudda an ya tabayyana hamlu, babu makawa a wannan kwana 120 ɗin cikin zai ɗan bayyana. To shi yasa Allah ya ce ta zauna wata 4, saboda idan da akwai ciki to zai bayyana, zai bayyana. Li'annahu, cewa shi Allah ai yamfuku fihi ruhu, zai busa wa ɗan rai ne, wa ruhu, shi kuma rayin, iza waqa, lokacin da aka busa shi, rubbama ya ƙau kafifan, ya zama ɗan ƙanƙani ne, ɗan sassauƙa ne, ba za a iya gane shi a farkon samuwarsa, fi bidayatul amr, a farkon al'amari. Walakin shi yasa in za da asharata ayyam, idan aka ƙara kwana 10 a wata 4, ka kwana 130 kenan, to labudda an ya taharraka jiddan, babu makawa cikin zai bayyana ƙwarai. To shi yasa aka ƙara kwana 10 akan wata 4. Ko da wata 4 yayi an busa ran ɗan, to motsinsa matar in bata nutsu ba za ta gane sosai. To shi yasa aka ƙara kwana 10. Wannan ƙarin 10 to tasirin abun zai bayyana sosai. Shi yasa aka ce ta yi wannan iddar ta kabar wata 4 da kwana 10, saboda idan akwai ciki ko bai wuce sati da shiga ba ne mijin ya rasu, to zai bayyana a wannan kwanaki. An ya taharraka, zai motsa jiddan kwanaki. Fazi da asharata ayyam, shi yasa shari'a ta ƙara kwana 10 ala arba'ati ashurin, ma'ana bisa wannan wata 4. Shi yasa ya ce arba'ata ashurin ashara. Fa hazihi iddatu, wannan ita ce iddar almutawaffi anha zawjaha, wanda mijinta ya mutu ya batta. Illa hede iza kanat hamilan, hede in kuma tana da ciki kamar yadda muka faɗa jiya. Ko yau ya rasu Gobe ta aihu, to shikenan ta gama. Yau ya rasu, gobe ta aihu, to ta gama iddata. Iza wada'at hamlaha, idan ta aifa cikinta, to faqad bari'at rahamuha, mahaifarta ta riga ta kuɓuta, babu wani abu a nan. Ke a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sabon hukunci, wancan ya gama na mai idda wacce mijinta ya rasu, gashi yanda za a yi. Allah ya ce to la junaha alaikum, babu laifi a kanku ku maza, in dalaktumun nisa'a, idan kun sake mata, malam tamassuhunna, alhalin buku kusance su, ai tujami'uhunna, buku yi tarayya da su ba, an yi auren kuma aka zo aka rabu kafin komai ya shiga tsakaninku, ma'ana kun rabu. Aw tafridu lahunna faridatan, ko kuma ma an riga an ɗau sadakin su an ba su, an ɗau sadakin an bayar, an yi aure kuma ba a kusanci juna ba, auren ya mutu, mahara an ba ta sadaki. Addalaku shi shika ƙablal masisi, kafin shafa, la ba'asa bihi, shari'a ba ta hana ba. Idan halin hakan ya kama sai a misali an yi auren ba a kusance ta ba, Allah ya kaddara za a rabu, to babu laifi, sai a rabun kawai, sai a rabu. Wa mattu'uhunna, Allah ce to idan an rabun ka sake ta, wa mattu'uhunna, ku jiyar da su daɗi su matan, a duhunna, a ba su ma ya tamatta'unna bihi, abin da za su ji daɗi da shi. To an yi aure, ana mata murna ta yi aure, kuma ya ka ji washe gari an sake ta. Kaga dai wannan abun kan ai yana da damuwa, akwai ɗaga hankali, akwai shiga damuwa. To Allah ya ce idan an yi haka ɗin, wa mattu'uhunna, ku jiyar da su daɗi, a duhunna, a ba su ma ya tamatta'unna bihi, abin da za su ji daɗi da shi. Alal musi, wannan maganar akan mai arziki, algani minkum, mawadaci daga cikinku, qadruhu, ma'ana ihsanin yayi gwargwadon arzikinsa, kar ya zama mai arziki ne kuma ya abu na ƙasƙanci. A'a, tunda kai mai arziki ne, kana da kuɗi, to kai abu na girma na mutunci. Shine Allah ya ce alal musi, akan mawadaci, qadaruhu, yayi alherin, ya kyautata wa matar gwargwadon arzikinsa. Dalili, ya mutunta sanda ta yi masa ta yadda ya aure ta. A yadda ta yi ta so shi, to wannan soyayyar ka mutunta wannan soyayyar, kai alheri mai girma. Wa alal muktiri, Allah ya ce yana kan talaka, shi ma talakan, in kai talakan ne hakan ya faru, addayiqur rizqi, wanda yake da kuncin arziki, daman da kama kama kai aura, ya tattaro can, ya tattaro can, to abin da ka tattara kai auren, ka ciri wani abu ka bata. Duk talaucin ai wani abu ne aka hada aka yi. To Allah ya ce a ciri wani abu a ciki a bayar, ƙadruhu, kai ma gwargwadon arzikinka, ba wai za ka yi kamar na shi mai kuɗin ba ne. A shi matakinsa daban, kai ma matakinka daban. Yufidu, abin da zai fa'idanta, annahu, cewa shi la yanzuru ila qadarin zaujati, a wajen ihsanin bara ka duba darajar matar, cewa 'yar sarki ce ko 'yar wani babba ne ko 'yar wani mai arziki ne. A'a, wajen ihsanin matsayinka za ka duba kai, bara ka duba a'a ita 'yar masu arziki ba ne, ka tattara abin da kake da shi ka bata, kuma wani auren ya zo ya zama maka damuwa. A'a, ka ba da iya abin da za ka iya na matsayinka, bara ka kalli matsayinta a wajen wannan ihsanin ba. Bal bari ila halatin zauji fakat, za a duba gwargwadon hali ne naka na kai mijin, shine abin da za ka yi alheri da shi a ciki. Mata'an, Allah ya ce jin daɗi, tamti'an, tamti'an ma'ana za ka ji yadda ita daɗi gwargwadon ihsanin da za ka yi, bil ma'arufi, da kyautatawa, shar'an, a shari'a. Allah ya ce haƙan, wannan haƙƙi ne alal musinina, akan masu kyautatawa. Wal hikimatu, hikima Fil mata'i, a cikin yi wa mata ihsani bayan an sake su, to anna ɗalaƙa, shi shika ɗin, yanka surul kadiral mar'ati, yana karya zuciyar mace. Shi shikan yana karya zuciyar mace. Ko mace ita ta nema, in kai ɗan halal ne ka sake, in kai ɗan halal ne yau ka rubuta takarda ta ka bani, in ka aihu ka rubuta takarda ta ka bani, kana aihuwan kana rubuta takardar kana bayarwa, kuma he hankalinta ya tashi. Wannan al'ada ne na Allah. He ta ji lalle ba daɗi, kuma yanzu abin da za ka yi mun kenan, kuma yanzu walakancin da za ka yi mun kenan, bayan duk ita ta faɗi wa'ancan maganganun ba, ko za ta ce yanzu abin da za ka yi mun kenan. To Allah ya ce hikimar yi musu alherin, shi shika yana karya zuciya, yana karya zuciya. Wa man kasiral kadiral musulmi, duk wanda ya karya tunanin musulmi, ya karya masa lagwansa, ya karya mar jiki, to yan bagi lahu jabru, ya kamata gare shi ka ɗora mar karayar da kai. Fal haza, saboda haka ne shuri'al mata'u ba'da dalaki, Allah ya shar'anta cewa a jiyar da su daɗi, a yi musu ihsani bayan shika ɗin. Wannan ihsanin ma'ana danya sassauta abin da ya faru, ma'ana na wannan ɓacin ran da ya auku a cikin zuciya ɗin. To shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna hikima a ciki. Allah ya ce wa in ɗalaktumuhunna, ku fa mazan idan kun sake matan, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kusance su, wa qad faradtum lahunna faridatan, bayan kuma kun riga kun ba su sadaki, to fa nisfu ma faradtum. To a nan Allah ya ce suna da rabin abin da kuka ba su. Sadakin 100,000 ne misali, kuma baka kusance ta ba, auren ya mutu. To Allah ya ce yanzu ka ɗau naira 50,000 ka bata. Fa nisfu ma faradtum, rabin abin da kuka ba su shine za a raba biyu, a bar mata rabi, a karɓi rabi. Iza kana sadaku, idan sadakin ya kasance hasilan, ya riga ya tabbata, ya samu, ya shiga hannu. Wa talaqu waqa'a, shikan kuma ya faru qabla dukuli, kafin mijin ya sadu da matar, to fa nisfu sadaki lil mar'ati, mata tana da rabin sadaki, tana da rabin sadaki. Wa nisfuhu, rabinsa kuma yabqa lil zawji, namiji ne. Wannan dai shine raba shikan da ya faru kafin saduwa. Daman saduwa ita za ta kawo cinye sadakin, to ba a sadu ba. Tunda ba a sadu ba kuma an rabu, to Allah ya ce a bata rabi, rabin sadaki a bata rabi, kai ka riƙe rabi. Illa hede lakin an yi afuna, Allah ya ce hede in kun yi rangwame, azzaujati, ko ma'auratan, ko mijin ko matan. Illa iza afatiz zaujati, hede idan macen ta ce ni ba na so, ta ce ita ba ta so, kawai ka riƙe kuɗinka kawai, saboda rai ya ɓaci, ka riƙe kuɗinka kawai. To wannan shi kenan. In ita ta ce ta haƙura ta bari, wannan shi kenan. Lima uƙida alayya, ga abun da aka ƙulla gare ni, walaisa bainana shay'un, ba wani abu a tsakaninmu babu. Fa ya kuza malahu, he karɓi dukiyarsa gaba ɗaya. Shi miji he karɓi dukiyarsa gaba ɗaya. Amma in dai ba haka ba ne, to tana da rabi, kai kana da rabi. Auya akuwa, ko shi mijin ya yafe, allazi biyadihi uqdatun nikahi, wanda igiyar auren a hannunsa take. Daman shi mace ita ba ta shika, ba ta shika. Igiyar auren tana hannunka. Kai da igiyar auren take hannunka, ko kuma kai ka ce mata ka bar mata gaba ɗaya, kai ma ka bar rabinka kenan, ta haɗa Ta je. Allah ya ce in an yi haka ba laifi. In ita ta bar rabinta babu laifi. Idan kai ka bar rabin babu laifi. Aw ya afuwar zauj, ko shi mijin ma'ana ya rangwame. Wannan babu laifi saboda shi ne yake da girma kuma shi ne a sama da ita, babu laifi. Tasmahul mar'atu, mace za ta iya musamaha, aw yamsahu rajul, ko namiji zai iya, ma'ana za ka iya bari ko za ta iya bari, kowa yana da damar wannan a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, da za ku yi rangwama, da za ku yafe, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Wa afuwar rajul abdal, kai mijin, Allah ya ce shi mijin da zai yafa rabin da ya fi masa kusa da tsoron Allah. Da ya fi masa kusa da tsoron Allah. Ai shi yana kasuwa, ko yana aiki, ko yana noma, ko yana kiwo, ko lebar, ita ba ta ko. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa, Allah ya ce mazan da za su yafe shi ya fi kusa da tsoron Allah. Li'annar rajula, saboda shi namijin aqawa shi ya fi ƙarfi, wa akmalu shi ya fi cika. Da haka shi ba shi da sufofin tawaya, idan ya yafi yafi. Sai Allah ya ƙara kafawa mazan hujja, ya ce wala tansawul fadala bainakum. Allah ya ce ku maza kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Su matan ba sa'annunku ba, su matan ba irinku ba ne. Wala tansawul fadala bainakum, kar ku manta fifikon da kuke da shi a kansu. Allah da ya ƙara goyon bayan cewa a bar musu, tunda kaga ya ƙara fitar da abdaliya ɗin fifikon, cewa kar ku manta da fifikon da kuke da shi a kansu. Wa ala kulli halin, a bisa kowane hali, falyatafaddala ahadukum, ɗayan ku zai iya fifiko alal akar akan ɗaya, imma rajul ko namijin, wa imma mar'atu ko mace. Namiji zai iya cewa ya bari, mace za ta iya cewa ta bari, amma dai Allah ya ce shi dai namijin shine yafi girma. Inna Allah, shi Allah basirun, ma'ana mai gani ne bi mata amaluna, da abin da mutane suke aikata.
حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن كرهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Hafizu ala sati, Allah baraka wa ta'ala ya ce ku kiyaye bisa salloli alkams, salloli guda biyar, bi ada'iha, ma'ana da ba da ita fi auqatiha, a cikin lokutanta. Nan kuma ya shiga wani hukunci kaɗan ya fita a wancan. Wasalawatil wusta, Allah ya ce kuma ku kiyaye sallar tsakiyar nan, hiyal asr. Wasu malamai suka ce ita ce sallar la'asar, saboda a gabanta akwai magariba da isha, a bayanta akwai asuba da azahar. Wasu suka ce to wasalawatil wusta hiyal asr, sallar tsakiyar nan da Allah ya ce a kiyaye salloli kuma a kiyaye sallar tsakiya, wasu malamai suka ce hiyal asr, ita ce sallar asar. Awi subhu, wasu kuma suka ce asuba ce. Awi zuhuru, wasu suka ce azahar ce. Aw gairaha, ko wani su dai a kawalin akwai zantuka daban-daban, malamai sun yi saɓani akai. Aujaballahu ala hazihi ummati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta akan wannan al'ummar as-salatu sallah. Wal wajibu, abin da yake wajibi, minas sallati, na daga sallah, iya kamsu salawatin, ma'ana shine salloli guda biyar, filyomi, a cikin wuni, wa lailatin, da dare.
Ma'ana azahar, la'asar, wa'annan su a cikin wuni suke. Magariba da isha da asuba, wannan su sun shiga yankin dare ne. To saboda haka fil yawmi wa lailati, cikin wuni da dare sallah guda biyar ne. Dallat alaihi aya, shine ayar ta yi nuni a gare shi fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Minha, daga ciki, hazihi, ita ce wannan aya. Kala ta ce hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin, wasalawatu, salloli jam baki ɗayansu, wa aƙallu ko mafi ƙaranci jam'i ɗin salasatun shine guda uku, wa salatul wusta, da kuma ma'ana sallah ta tsakiya. Ai utifa alaiha salatu alwusta, sallar tsakiya ɗin nan, wa salatul wusta muktalifu fiha, sallah ta tsakiyar nan malamai sun yi saɓani a cikinta. Fakaraja min haza kamsu salawat, ma'ana kamar an fitar da ita a cikin salloli guda biyar ɗin. Sai Allah ya ce wa qumu, ku tsaya, lillahi, ga Allah, qanitina, ma'ana kuna masu biyayya. Qumu, ku tsaya, lillahi, ga Allah, fi salati, a cikin sallah, qanitina, kuna masu biyayya. Ƙila wasu suka ce mudi'ina, kuna masu biyayya. Wakila wasu suka ce sakitina, kuna masu yin shiru, fi salati, a sallah. Dalili, Bukhari da Muslim sun ruwaito daga hadisin Zaid bin Arqam kala ya ce inna kunna lanatakallamu fi salati ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, yukallimu ahaduna sahibuhu bi hajatihi hatta nazarat hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. A Zaid bin Arqam ya ce sun kasance a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna magana a cikin sallah. Kana cikin sallah, wani in wajenka ya zo, he tambaye ka, wane ina kayan nan? Ka ce yana gida. He je ɗauka ya tafi, duk a cikin sallah. Zaid bin Arqam ya ce mun kasance muna magana a cikin sallah sai da aka saukar da wannan aya, hafizu ala salawati was salatul wusta, cewa ku kiyaye sallolin da sallar tsakiya, ku kiyaye ta, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya. Yace fa amarna bisukuti, sai aka umarce mu da yin shiru in muna sallah, cewa ba magana. Haka yi a cikin Sahih Bukhari, kitabul Juma'a, shine hadisi na 1200. Haka kuma ya zo a cikin Sahih Muslim, kitabul Masajid, ma'ana shine hadisi na 838, cewa ma'ana suna magana da a sallah, amma da aka saukar da wannan ayar sai aka umarce su da yin shiru, sai suka bar yin magana a sallah. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce inna fi salati shughla, a cikin sallah fa akwai shagalulluka. Wannan hadisin ma ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kitabul Manaqib, shine hadisi na 3875. Ya zo a Muslim, kitabul Masajid wa Mawadi'us Salat, shine hadisi na 837. Wa salawatul kams, salloli guda biyar ɗin nan, mukaffiratu, masu kankare zunubai ne. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce iza kana bi babi ahadikum nahar, iza kana, idan ya kasance, bi babi ahadikum, a ƙofar gidan ɗayanku, naharun, akwai ƙorama, yaktasul fihi kulla yawmin kamsu marratin, ma'ana a kowace rana, kulla yawmin, kowace rana, kamsa marratin, zai yi wanka sau biyar. Ma'ana a ce kowane mutum a ƙofar gidansa akwai ƙorama ta ruwa, zai yi wanka sau biyar kullum. In ya fito zai yi wanka, ya fito zai yi wanka har sau biyar. Annabi ya ce hal yabqa zalika min darnihi shay'an? Annabi ya ce bai sahabbai, shin zai rage datti a jikinsa mai wanka sau biyar a wuni?
Za a same shi da cikakken datti a jikinsa? Qalula ya Rasulallah. Suka ce ya manzo Allah, mai wanka sau biyar ba za a same shi da datti. Ƙala, annabi ya ce to kazalika salawatul kams. Haka matsayin sallah lokuta biyar ɗin nan yake. Idan kuka yi asuba, lokacin da kuka zo kuka yi azahar, to zunubin da ya faru daga asuba zuwa azahar an gafarta shi. Bayan kun yi azahar, idan kuka zo yin la'asar, zunubin da ya faru tsakanin azahar zuwa la'asar shi ma an gafarta shi. Idan kuka yi la'asar kuka zo yin magariba, bayan kun yi magariba, tsakanin zunubin la'asar zuwa magariba shi ma an gafarta shi. Haka idan aka zo aka isha, to zunubin da ya auku tsakanin magariba da isha shi ma an gafarta shi. Haka idan aka kwana aka tashi za a yi asuba, zunubin da aka yi tsakanin isha zuwa asuba to shi ma an gafarta shi. Ma'ana shine mukaffiratu. Wa'annan salloli guda biyar ma'ana masu kankare zunuban da yake tsakanin sallah da sallah ne. Sallah da sallah ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira wanda Sahihul Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Mawaqitu Salati, babu salawatul kamsi ma'ana kafara, shine hadisi na 5028. Muslim a Kitabul Masajid shine hadisi na 107, haka ya kawo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salawatul kams, salloli guda biyar, kafaratul lima bainahunna. Salloli guda biyar ɗin nan fa kafara ne ga abin da yake tsakaninsu. Yace inna salawati, ka sani salloli, kafaratul lima bainahunna majtunibatul kaba'ir. Muddin mutum ya nesanci kaba'ira, kaba'ira su ne manya manyan zunubai. In dai ka nesanci kaba'ira, to ƙananan zunuban da suke faruwa wa ɗan adam wanda ba da garaje ɗan adam yake iya tsira gare su ba, to salloli suna zama kafara ne ga wa'annan zunuban gaba ɗaya. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim, Kitabul Tahara, babu salawatul kamsi wal juma'ati ila juma'a, hadisi na 344. Manzara sallallahu ya faɗi wannan. Ka ɗabal haqqu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka yayi magana Musa da annabi Musa. Qala lahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya annabi Musa ya ce udiya Muhammadan, na ba annabi Muhammadu wa ummatuhu da al'ummarsa salatu sallah hiya arba'u raka'atin, amma sallar raka'a huɗu ne. Allah ya ga annabi Musa alaihi salam, Allah ya ba wa al'ummar annabi Muhammadu sallah mai raka'a huɗu, wa hiya salatu zuhur, ita ce sallar azhar. Fi raka'atul ula, a raka'ar farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akfara lahu, ma'ana zan gafarta musu jami'a kaɗayahu, baki ɗayan kurakuransu a raka'ar farko Allah zai gafarta. Wa fi saniyati, a cikin raka'a ta biyu, tastaghfiru lahumul mala'ikatu, mala'iku za su nema wannan al'ummar gafara. Wa man istaghfarahul mala'ikatu, duk wanda mala'ika ya nema masa gafara, la u'azzibuhu, Allah ya ce baran azabtar da shi. Raka'ar farko Allah zai gafarta wa mutane. Raka'a ta biyu mala'iku za su roƙi Allah cewa Allah ka gafarta wa masu wannan sallar zunubinsu. Allah ya ce wanda ko mala'iku suka nema mar gafara ba zan azabtar da shi ba. Wa bi salisati, a raka'a ta uku, tabtahu lahum abwabu sama, zan buɗe musu ƙofofin sama, wa yustajabu lahum du'a, Allah ya ce zai amsa addu'o'insu gaba ɗaya. Wa fir rabi'ati, a raka'a ta huɗu, uhillu alaihim, ma'ana a raka'a ta huɗu, uhillu alaihim ridwani, Allah ya ce zan saukar musu da yadda ta, fala askadu alaihim abada, ba zan yi fushi da su ba har abada. Wannan falalar da sallar azahar take da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya annabi Musa alaihi salam, mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba mu azahar wanda a cikinta dukkan kowace raka'a ga irin falalar da ake samu a cikinta. Wannan bayani ya zo a cikin tafsirin Ruhul Bayan, Juz'i na 1, shafi na 373. Allah ya ce fa in kiftum, idan kun ji tsoro, min aduwin, daga aboganan gaba, au sailin ko kwaranya, au sab au subu'un, ma'ana ko namun daji, farjalan, to ku yi sallah kuna tafiya da sawu. Fasallu, ku yi sallah, rijalan, akan kafafunku kuna tafiya, ai jam'u rajilin, ai mashatan, kuna masu tafiya. Aw rukbana, ko kuma ku yi sallah kuna kan abun hawa, jam'u rakib, ma'ana kuna kan abubuwan hawa ku yi sallah. Hazihi salatul khawfi, wannan aya tana ishara ne akan sallah ta lokacin tsoro, lokacin da ake halin yaƙi, ana cikin kunci. Ya juzu, ya halatta, lil ka'ifi, ga wanda yake halin tsoro, an yi salliya rakiban, ya yi sallah akan abun hawa, au yi salliya mashiyan, ko kuma ya yi sallah yana tafiya da sawu, wa ya takallamu, kuma zai iya magana a wannan halin. Fa'iza amintu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma idan kun aminta, kun samu nutsuwa, babu wani damuwa da kuke ciki, min alkawfi, daga tsoro, to faskurullah, ma'ana ku ambaci Allah. Faskurullah a nan sallu, ma'ana ku yi sallah, kama allamakum, kamar yadda aka sanar da ku, kuna kallon ƙibla, ana buƙatar rukunai su cika, ana buƙatar itidali, ana buƙatar ɗumanina, nan kuma ku kawo sallah a bisa tsarinta, tunda yanzu babu wani hali da ake tsoro wanda ake ciki. Faskurullah, ku yi sallah, kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku, malam takunu ta'lamuna, abunda da ku kasance ba ku sani ba, qabla ta'limihi, kafin saninsa, min fara'idaha, na daga farillanta, wa huquqiha, da haƙoƙinta. As-salatul wusta, wannan sallah dai ta tsakiya da Allah ya ce a kiyaye, hiya abdalus salawatul khams, ma'ana a cikin salloli guda biyar din, ayat ta yi ishara cewa babu kamar wannan sallah, saboda bayan an faɗi hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, sai kuma ya ware ta ya ce wa salatul wusta, da sallar tsakiya. To kaga bayan wancan umarnin ga wani umarni na daban cewa ita wannan sallar cewa a kiyaye ta. Shine ya suka ce as-salatul wusta, wannan sallah ta tsakiyan, wannan aya ta nuna hiya abdal salawatul khams, duk sallolin babu sallar da ta kai ta. Amma ukfitu, an ɓoye ta ne litafizu ala jami'i salawati, domin mutane su kiyaye sallolin gaba ɗaya. Allah dai bai kama sunanta. Malamai ne suke ta saɓani, wasu sun ce la'asar, wasu sun ce asuba, wasu sun ce azahar. To kaga ai saɓanin dan Allah bai kama sunanta ba. Da Allah ya kama sunanta, ai da magana ya riga ya ƙare. Sai suka ce to hikima okfitu, an ɓoye ta ne litahafizu ala jami'i salawatil khams, domin mutane su kiyaye sallolin gaba ɗaya kawai. Tunda baka san garanti wace bace, to ya zama ɗan adam kare wasa da wata daga cikin sallolin. Kama okfitu lailatul qadar, kamar yadda Allah ya ɓoye daren lailatul qadar fi hadha shahr, a cikin watan Ramadan al-mubarak mai albarka. An ce zai iya fita 21, za ta iya 23, za ta iya da 5, za ta iya da 7, amma wace rana ce? Wannan ɓoyewan ana buƙata a raya goman gaba ɗaya. In ka raya goman gaba ɗaya, to ka yi yaƙinin kawai ka samu lailatul qadr. Saboda daman a wannan goman take, to dukkan goman kai ka raya, to saboda haka ka yi yaƙini kawai ka samu daren lailatul qadr, saboda ka raya goman gaba ɗaya. Amma da an faɗi ranar, mutane baccinsu za su. Allah ya ce ranar 25 ne, to shikenan ba ruwan jama'a, he a kintsa, he ranar 25 ɗin kawai, he a tashi, he a zage kawai. To Allah Tabaraka wa ta'ala he ya ɓoye, saboda me? Saboda a raya watan sau mun a samu albarka. Litahayu jami'al layali, Domin a raya baki ɗayan dararen gabaki ɗaya Ramadan na Ramadan. Wa kama ukfiya shaksul wali, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye wali a cikin mutane. An ɓoye, Allah Tabaraka wa ta'ala bai kama suna ya ce wane kaza ba ne, wane kaza ba ne. To wannan ɓoyewan an ɓoye shi ne bainal ashkas, a tsakanin mutane, li tahtarimu jami'al muslimina, domin kowane musulmi ma ka girmama shi kawai, saboda baka san matsayinsa. Kowane musulmi ma kawai ka girmama shi, ka ga darajarsa, ka ga matsayinsa. To shi yasa Allah ya ɓoye waliyai a cikin mutane. Domin me? Domin ka girmama dukkan ɗan adam. Wa kama kamar yanda ukfitu sa'atal ijabati yawmal juma'a, yanda Allah ya ɓoye sa'ar amsar addu'a ɗin nan ta ranar juma'a. Annabi ya ce ranar juma'a akwai sa'a, duk abin da kai ka roƙa a wannan sa'ar Allah zai baka. To amma ba faɗe ta ba. Wannan sa'ar kusan ra'ayi 41 ne a kansa. Wasu sun ce lokacin fitowar rana, ranar juma'ar, wasu sun ce lokacin da liman yana huɗu ba ya zauna kafin ya miƙe ɗin nan. Wasu sun ce wannan lokacin ne. Shi yasa duk wanda haka suna yin ni in liman ya zauna kafin ya miƙe suna ɗaga hannu, suna kan wannan fatawa ce. To amma yanzu misali limamin juma'an nan da ya tsuguna, lokacin da ya tsuguna, lokacin na fadar Gombe ya tsuguna, tun a nan za a ga akwai kilafi. Limamin ba lokaci ɗaya. To Allah ya ɓoye wannan sa'an ne ita ma saboda mutane su raya muktaran da suke cikin wannan wuni gaba ɗaya. Wa kama ukfiya ismul azam, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ɓoye ismul lahil azam fil asma'i a cikin sunayensa. Ga dai sunayen nan ƙwaya 99 ɗari ba ɗaya da sauransu, amma wanne ne ismul lahil azam a ciki? Jama'a ba su gane ba. Wa kama ukfitul ibadatal maqbula, haka nan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye ibada karɓaɓɓiya fi jami'il ibadati, a cikin baki ɗayan ibada, baka san wace aka karɓa. Yayin da ka azahar ɗin yau zuwa ishar yanzu, ka tambayi liman wace ma aka karɓa ne a cikin sallolin nan namu, shi ma bai sani. A cikin azumin nan daga ranar na farko har zuwa yau wanne ne aka karɓa ne a ciki? Ba sani. To duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bayi haka ne don hankalinsu ya koma wajensa gaba ɗaya. Liyakuna al'abdu harisan ala kulli khair, saboda bawa ya zama mai kwaɗayi akan dukkan alheri gaba ɗaya. Warada ya zo annaha cewa salatu subhi, wasu sun ce ma salatul wusta ɗin nan ai sallar asuba ne. Haza qaulu Malik, wannan magana Imam Malik. Imam Malik zakara Hulbaji, al-Imam al-Baji ya ambaci wannan fil Muntaka, a cikin Muntaka sharhi Muwatta Malik, ma'ana sharɗin inda yake sharhi akan Muwatta ta Imam Malik. Yace inda sharhin hadis Aisha radiyallahu anha, inda yake sharhin hadisin sayyida Aisha cewa hafizu ala salawati was salatul wusta, ya ce wa salatul asr, sallar la'asar, wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya. Qalat Aisha, kai sai da Aisha tace samitu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ji daga manzon Allah. Qala fi sharh, ya faɗa a cikin wannan sharhin, wa zahabu Malik, Malik ya tafi cewa akan sallar asuba ce, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa aksaru ahlul Madina, mutanen Madina yawancinsu sun tafi ila salatul wusta salatul subhi, sallar asuba ɗin nan ita ce salatul wusta. Haka ya zo a cikin wannan magana ta Imam Malik. Yace lisaqlaha, saboda nauyin ta'alin nufus a bisa mutane, mutane za su yi ta ƙoƙarin jam'i amma asuba tana musu wahala. Wakila wasu ka ce a inna ha salatul asr, ai sallar la'asar ce. Wannan kuma Ibnu Kasir ya faɗa. Wakila ya ce inna ha salatul asr. Wa qala Turmuzi da Bagawi rahimahullahu, wa huwa qawlu aksarul ulama'i sahaba, wannan cewa sallar la'asar din ce ita ce mafi rinjayen maganar sahabbai wa gairuhum da wasunsu.
Wa qala al-qari al-Mawardi huwa qawlu jamhurul tabi'ina, ya ce shine maganar da jamhurul tabi'ai suka tafi akai. Wa qala al-Hafiz, Hafiz ya faɗa Abu Amr ibn Abdul Barr, huwa qawlu aksarul ahlul asr, ma'abuta hadisi su ne abin da suka tafi akai. Wa qala, ya ce Abu Muhammad bin Adiya fi tafsirihi huwa qawlu jamhurin nasi. Wa qala Hafiz Abu Muhammad inda al-Mumin bin Kalfi Damyadi fi kitabihi al-musamma bi Kashf al-Gada. Duka dai haka dai saɓani, wa'annan sun tafi akan wannan, wa'annan sun tafi akan wannan. To amma wa huwa aqwal aqwal, mafi ƙarfin zance liwurudul hadisi, saboda zuwan hadisi dallatin wanda yake shiryarwa ala zalika bisa wannan yawmul kandaki, ranar Khandaq, lamma sallar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzala tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi yayi sallah a zuhur azhar, ishgalu fi muwajahatil kuffari, saboda an shagalcu da fiskantan kara kafirai, hatta guribatin shamsu, har rana ta faɗi. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ya ce mala Allahu quburuhum wa buyutuhum nara, Allah ya cika gidajen kafiran da zukatansu da wuta. Shagaluna, sun shagaltar da mu anin salatul wusta, daga sallar tsakiya. To sai suka ɗau annabi ya yi ishara akan sallar azhar. To duk sabanin malaman tafsirin ya ce mafi ƙarfi in an ɗau hadisin nan annabi ya yi ishara ƙarara akan sallar azhar, ya ce to babu wani magana kawai. Duk magana malamai dai sun faɗi tasu, ya ce amma an dogara da hadisin nan to sallar azhar ita ce kawai. Wal fa'itatu, wacce ta kubuce, hiya salatul asr, ita ce sallar asr. Hadisin sahihun, ya ce kuma hadisin ya inganta. Wa huwa nas, kuma shine nassi, anna salatal asara, sallar asar, hiya salatul wusta, ita ce sallar tsakiya. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta.
Akwai masu da turo tambaya.
Na?
Akwai tambaya masu da turo tambaya kan mijinta ne ya rasu ya barta da ciki.
Na.
Da dama ana so za a raba gado, ana jira a ga meye ne za ta haifa masa ne ko namiji. To ya ta haifi namiji. To bai jima ba sai ya koma. To shi ne suke tambaya akan wannan yaron yana da gado ko ba, amma ya zo da rai.
A mace ce mijinta ya rasu ya batta da ciki. To bayan ya rasu ana maganar cewa za a jira idan ta aihu tukunna he a raba gadon, a ga me ta haifa. Kuma dama abin da ake so in har ba za a iya jiran ba, to in za a yi raban he a raba da ɗan ɗa namiji. In ta haifa namiji kawai shikenan, in kuma na mace ne, mace ta haifa shikenan, he a rage abun da ya ɗori a kai a mayar da shi kan ‘yan uwa. To ita wannan ɗin he aka jira ta aihu, da ta aihu he ta haifi ɗa namiji. To bayan ta haife shi bai yi nisan kwana ba kuma he ya rasu ɗan. To shin yana da gado? Yana da gado. Za a raba gadon ubansa a bashi, he kuma a raba nasan ga uwarsa da sauran ‘yan uwansa su cinye gado. Shi ne abin da za a yi. Nafilar da ake buƙata.